Ka yi bacci, ka yi mafarki, wani abu ya fita daga cikinka, ka tashi kai wanka, shikenan, azuminka lafiya lau, babu wata matsala, babu wata damuwa. Wanda kuma ya hada nasiha da tambaya. A yayin nasiha cewa 'yan uwa masu hali su taimaka wa 'yan uwansu. Yake cewa wasu masu halin ba sa taimakawa 'yan uwansu, suna taimakawa na nesa. To kuma ko zai yiwu mutum ya ba ɗan uwansa daga zakka? Eh, ɗan uwankan yana cikin buƙata, ra'ayin mafi yawan malamai yana cikin buƙata kuma zaman kansa yake yi, za ka yi gaba shi kansu. Wa ati dhal qurba haqqahu wa dhil qurba wa bi dhil qurba. Allah ta'ala wajen bayanin hakkoki, bayan ya gama dukkanin masu buƙata musulmi, sai kuma ya nassanta akan masu buƙata. Mutumin da jini ya hada ku, baba ya mahaifinku ɗaya ne, ko uwa ta hada ku, akan abin da yake ba ma amfani za ka samu ba, a tafiye-tafiye ma za ka kashe abubuwa da dama, amma 'yan uwanka na kusa da kai suna cikin wahala. To kaga wannan bai dace ba, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi, ladar sadaka ga ladar me dutse da tsuntsu biyu. Amma kasan shaidan ba zai barka ba. Duk wani abin da yake alherinsa yana da yawa, ladansa yana da yawa, shaidan ba zai barka ba. Sai ce, ah, su ba za su yi su nema ba, ni ba nema na yi ba. Ka wannan mutum ya faɗa haka ya kauce. Eh, babu shakka babu laifi mutum ya zamanto rogo, baya neman wato tashi ta halal, kullum yana dogaro da mutane, yana bara, yana roƙo. Wannan ba daidai ba ne. Irin wannan bai kamata a karfafe su ba. Shi ka bashi kuɗi kawai kashe yana kwance, tunda dan uwana yayi kuɗi, ni ma na yi kuɗi. A kasan akwai irin wannan. Yanzu ai mun samu, ya ta ya ka samu dukiyar dan uwanka? Dole ka tashi ka nemi halal ɗinka. Shi ba zai sana'a ba, tunda dan uwansa yayi kuɗi, ya kwanta ya ta bacci kawai a daki kuɗi a bashi kashi. Wannan ba daidai ba ne. Wanda bai da zuciya ba zai sana'a ba, an bashi kuɗi ya je sana'a ya kashe, an bashi ya je ya kashe, to a rabu da shi, a bashi ya sha wahala. Wannan ba musulunci ba ne. Amma wanda yana iya ƙoƙarinsa, yana nuna kwazonsa, ya buga nan, ya buga nan, ya buga nan, abubuwa ne Allah ya jarrabe shi, wanda sai a taimake shi, a bashi jari, a tallafa masa. Ba haka ya kamata. Kuma ya nemi addu'a, ya ce yana neman aiki. Irin ka suna nan da yawa, wasu kowa yana neman aiki yanzu. To Allah ya hore mana. To matsalar yanzu ya kamata a magance abubuwan da suka sa aka rasa aiki. Yanzu kuma a Najeriya misali, yanzu kafin a shiga matsalar tsaro, kafin a shiga insecurity, akwai matsalar rashin wuta, musamman a arewacin Najeriya. Rashin wuta, saboda rashin wuta ba kamfanoni, kamfanoni sun mutu. Kamfani guda ɗaya mai inganci zai iya ɗaukar mutum 1000, wani 5,000, wani ma 10,000. Wani injiniya ne, wani clerk ne, wani labourer ne, wani mai gadi ne, wani mai shara ne, wani driver ne, sai ka ji an samu aiki. To amma kamfanoni waɗanda da muke da su sun mutu, balle maganan ƙari. Ga wannan ma wani wato wata kafa ce babba ta haifar da talauci, rashin wuta. Yanzu ake cewa kusan kashi 85 ko 88 na kamfanonin Najeriya a cikin Lagos da Ogun. Wanda ma in ka zo irin su Port Harcourt da waye wa sauran jihohi arewa, kila kashi 10 cikin dare muke da su. Wa mun fi kowa population, mu muka fi yawa. To shi yasa talauci ya fi tsanani a arewa, saboda ba wutar lantarki, balle a kafa kamfanoni matasa su samu aiki. An kasa samar da wutar lantarki na yanzu. An yi wa babanka kuma matasan yanzu, an yi wa iyayenku campaign za a samar da wutar lantarki mai inganci. Iyayenku sun tsuwa, sun gaji da wannan alƙawarin, kuma yanzu kun taso, wannan alƙawarin ake muku kuma yanzu har yau shekara na. To ana fama da wannan, sai kuma adaha wa amar ga rashin tsaro, ba kasuwanni na kauyuka, sannan ba a zuwa kauyuka ana noma. Yanzu ko nan Borno, kauyuka da aka tada su ba za a yi a noma ba, nawa suna da yawa. Ka je Sokoto, ka je Zamfara, ka je Kebbi, ka je Niger, ka je Kaduna, ka je Katsina, kauyuka. Mutum ya yarda da ba wuta, mutum ya yarda bai zo na a kauye ba wuta, wutar lantarki.
Ba ruwan sha, ruwan da yake sha idan kai aka baka ko hannunka ba za ka wanke ba. Wasu kauyukan ruwan da suke sha, kai aka baka dan birni, hannunka ba za ka wanke. Ya yadda ya zauna haka, shi bai sama wani gwamnati ba, yaransa ba sa zuwa makaranta, shi dai kullum yana cikin dabbobi da itatuwansa. Amma wannan ma aka hana shi zama. Da idan ya yi noma ya kawo birni ya sayar, ko kuma 'yan birnin su bi su kasuwan kauye a yi sayayya, a yi ciniki, a kai wasu kayayyakin can a samu aiki, direbobi su kai mutane su samu sana'a. Amma duk aka tattoshe su. Da kullum mun fi kowa haihuwa kuma. Takazu tazawwujul waduda waluda, mun haddace wani hadisin, kowa ya haddace. Mutum bai da komai sai ƙara aure. To a dole dama rashin aikin zai yawa. Kowa ya yi makaranta ya gama yana so aikin white collar job, aikin gwamnati. Babu ƙasar da gwamnati kaɗai ta ɗauki mutane aiki. Ko America ka je, kamfanoni ne, private sector ce. To da waɗannan abubuwa duk abubuwa ne da za a yi a gyara su idan an bar son zuciya. Amma ina zuciyar ta mutu, ƙanana da manyan, kowa kowa ina zan samu dukiya, in na samu dukiya kowa ya mutu, in na tsira kowa ya mutu. To kullum matsalolin ƙaruwa suke. Allah dai ya tausaya mana. In tafiyar aka tafi a haka ba a canja ba, akwai damuwa, akwai damuwa. To ya san kuke cewa halin da muka samu kanmu a ciki a wannan yanayin da muke ciki a yau, muna cikin tsaka mai wuya. To shi yasa muke cewa kullum mu dage da addu'a, mu dage da addu'a. Yanzu matsalar addu'ar ma ba a yin ta yadda ya kamata. Ka nutsu tsakaninka da Allah a ɗakin ka, kulle kanka, ka ci addu'a. Domin kowa yana ta fama da kansa. Ai sai ƙasar ta zo na lafiya, an samu zama lafiya kafin kowa a matsayin mu na daidai kuma ci gaba. Allah subhanahu wataala ya kawo mana sauƙi. To wannan dan uwa, Allah ya baka aiki da sauran matasa mu na musulmi. Allah hore musu hanyar rayuwa. Na'am, matsalul fariqain.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع، هل يستويان مثلا؟ أفلا تذكرون.
Na'am, Allah ta'ala yake cewa mathalul fariqain, misalin jama'u guda biyu, kal a'ma, kamar makaho ne, wal asammi, da kurma, wal basiri was sami, wal basiri da wanda yake gani, was sami da wanda yake ji. Hal yastawiyani mathala, shin za su zamanto daidai? Afala tadhakkarun, shin ba za ku asu ba? Ayoyi da suka gabata, kamar yadda jiya muka yi bayani, Allah ta'ala ya fara ba mu labarin kafirai, irin yadda rayuwarsu za ta kasance a gobe kiyama, irin yadda Allah ta'ala zai musu azaba. Sai kuma Allah ba mu labarin mu'minai da irin tanadi na ni'ima, tanadi na gidan aljanna da Allah ta'ala ya yi musu. Kuma Allah ya mana bayanin irin asarar da kafirai za su samu kansu a ciki a gobe kiyama. To a wannan ayar Allah ta'ala yana faɗa mana bambanci tsakanin kafiri da kuma mu'mini. Sai ya buga mana misali na hissi, na zahiri. Mathal, wasu malamai suke ce ma'ana as-sifatu wal hal, hali. Al-fariqain ma'ana kungiyoyi guda biyu, jama'u guda biyu, bangarori guda biyu, ɓangaren mu'minai da kuma ɓangaren kafirai, jama'ar mu'minai da jama'ar kafirai. Sai Allah ya ba da misalin su. Su ɓangaren kafirai wanda ba su yi imani da Allah ba, kal a'ma wal asam, kamar mutum ne wanda yake makaho ne kuma kurma ne. Makaho ne, kurma ne. Ta za mu'amala da shi? Baya gani, baya magana, baya ji. Ta za mu'amala da shi? Ka duk wata kafa ta sadarwa an toshe, babu abin da zai iya yi wa kansa. Inda makaho ne amma yana ji, kaga da sauƙi, zai magana ci ga yadda nake so a kai ni kaza, a riƙa jansa ana masa jagoranci. Amma makaho ne, baya ji, baya magana. Wannan ta yaya za a fahimci bukatarsa? Ta yaya za a shiryar da shi?
Yana cikin wata matsala, ya za a gane? Sai sha wahala. To wannan misalin kafiri kenan. Wal basiri was sami'. Misalin mu'mini shine shi yana gani kuma yana ji. Ga wannan yana sauƙin mu'amala, yana cikin damuwa cikin sauƙi za a gane, domin yana da bakin magana, an yi magana yana ji kuma yana gani. To wannan misali ne Allah ta'ala ya ba mu na zahiri. Yanzu aka aje a gabanka makaho ne, kurma ne, ɗaya ɓangaren kuma mutum ne wanda yana ji yana gani. Ka ce ka auna tsakanin mutanen nan guda biyu, yaya matsayinsa yake? Ta ina ma za ka fara? Ta ina ma za ka fara? Babu abin da ya hada su, sai da kawai wannan mai da ina da rai, wannan mai ina da rai. To haka misalin kafiri da kuma misalin mu'mini. To shine Allah ta hal yastawiyani mathala, shin za su zama to daidai? Ma'ana ba za su zama to daidai. Wani istifami inkari ne, ma'ana ba yadda za su zama to ɗaya, babu yadda za su zama to daidai. Domin shi mu'mini yana wal basir da aka ce yana gani, ba wani ganin ido ne kawai ba, basira, yana da basiran da zai ga gaskiya, ya fahimci gaskiya, ya karɓi gaskiyar kuma ya aiki da gaskiyar. Idan an kawo masa ƙarya, zai gane cewa wannan ƙarya ce, wannan kafirci ne. Zai bambanta tsakanin gaskiya da ƙarya, zai bambanta tsakanin kafirci da imani. Saboda haka sai aikata alkhairi ya bar sharri. Kuma zai iya bambanta tsakanin shubuha da hujja, don basirar da Allah ya bashi, saboda imanin da Allah ya bashi. Za a zo a karanta masa wani abu ya ce wani ba hujja bace, shubuha ce. A karanta masa wani abu, wannan hujja ce kyakkyawa, sai ya aiki da ita. Amma shi kafiri ba haka ba ne. Da farko ma, kamar da mun karanta, ma kanu yastati'una sama ma kanu yubsirun, ba su ma son jin gaskiya, ba su yi niyyar sauraron gaskiya ba, balle su yi aiki da shi. Saboda haka suna cikin duhu. Wanda shine abin da Allah ta'ala ke so a ya faɗa mana. To mu'mini baya da za a yi zamanto yana da basiran da yana gane gaskiya, yana da kunnen basiran da yana fahimtar gaskiya, sai idan ya samu ilimin addini. Domin imani mai inganci ba a samuwa sai da me? Sai da ilimi. Ilimin nan in maka karanta ka zamanto malami, wannan kuma baya yiwuwa kowa ya zamanto malami. Ko kuma ka zamanto ɗalibin ilimi mai karatu a gurin malamai, wannan ma baya yiwuwa kowa ya ɗauki littafin je makaranta yana neman ilimi. Akwai dama ta uku, shine sauraron malamai da kuma tambayar su. To idan dama ta farko ta kubce maka, dama ta biyu ta kubce maka, kada ka kuskura dama ta uku ta kubce maka. Kai ba malami ne ba, kai ba ɗalibin ilimi ne ba, kai ba mai sauraron malamai ne ba, kai ba mai tambayar malamai ne ba. To me rage yanzu? Allah ta fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Idan ba ku sani ba, ku yi tambaya. Amma za ga mutum harkar kasuwanci ya san komai komai, shekararsa 3 da fara kasuwanci ko shekararsa 5 da fara kasuwanci, inda za ka tambaye shi akan kasuwanci da yake yi da nan, me za a yi a samu riba, me za a yi a faɗi, ko yana cikin baccin kata da shi, nan take zai faɗa maka. Amma shekara 30 yana sallah, mana ya balaga yana ibada ya kai shekara 30, ya balaga yana ibada ya kai shekara 40, kila ya kai shekara 50. Sallan nan kullum sai ya yi ta sau 5. Alwalan nan alal aƙalla, alwala wadda take wajiba, alal aƙalla sai ya yi ta sau nawa? Sau 5. Ya yi sallah shekara nawa? 50. Yana sallah shekara 40. Wanda za ka zo ka zaunar da shi, Allah gata malam da cijo da kai da Allah, ba da larabci ba ko da Hausa da yaranka, ka faɗa mun menene me da me farzan alwala. Mutum nawa za ka samu zai baka amsa? Kuma alwalan dole sai ya yi ta kullum sau nawa? Amma kasuwanci ne ya shekara 5, inda za ka zo ka tambaye shi waɗanne kayayyaki ne masu amfani, waɗanne kayayyaki ne ake samun riba, menene matsalolin kasuwa, zai fada ko ba zai fada ma ba? Tare wannan musulmi ne, amma bai zamanto cikakken albasir as-sami' ba. Basirarsa da saura, jinsa da saura. To saboda haka in mutum yana so ya zama akwai bambanci tsakaninsa da kafiri, ya zama yana kan haske na addinin Allah, hasken Alkur'ani da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dole Ya zamanto yana neman shiriya, yana neman fahimtar addininsa. To shine Allah ta'ala yake cewa afala tadhakkarun, shin ba za ku wa'azu ba, ba za ku ɗauki izina ba akan wannan misali da Allah ta'ala ya bayar? Wanda baya kan shiriya makaho ne, baya kurma ne. Wanda yana kan shiriya shi mai ido ne, mai ji ne, yana da basira. Shin ba za ku fahimci wannan bambancin ba, ku wa'azu, ku kafirai ku imani, ku bar kafirci, ku kama harin shiriya? To shiriya shi daga Allah take, wanda Allah ya so shi da ita ya same ta, wanda kuma Allah bai so shi da wannan ba, to Allah subhanahu wataala ya kiyaye. A wata ayar Allah ta'ala ya ƙara nuna bambanci tsakanin kafiri da mu'mini fiye da yadda Allah ta'ala ya ambata a nan. Allah ta'ala ya ce wa ma yastawi al-a'ma wal basir, makaho da mai gani ba za su mutu daidai ba, ma'ana kafiri da mu'mini ba za su mutu daidai ba. Wala dhulumatu wala nur, hakan nan duhu da haske ba za su mutu ɗaya ba. Yanzu wannan haske da muke da shi a nan yanzu, misali aka kashe haske nan gaba ɗaya, aka rufe kofofin nan gaba ɗaya, kuna cikin duhu, ai ba za ki daɗi ba. Kana zaune a daki kana harkokinka, sai aka ɗauke wuta, sai ka ji dum wani, ka samu damuwa. To ma'ana duhu da haske a nan, ma'ana kafirci da imani ba za su zama ɗaya ba. Wala dhillu wala haru, ma'ana dhill zahiri ma'ana inuwa, harur kuma zafi, ma'ana zafi da sanyi ba za su haɗu ba, ba su ɗaya ba. To amma abin nufi a nan aljanna da wuta ba ɗaya ba, aljanna da wuta ba ɗaya ba. Wa ma yastawi al-ahya'u wal amwat, matattu da wanda suke raye ba za su zama ɗaya ba. Matattu ma'ana kafirai kenan. Aw man kana maitan fa ahyayna, mu'mini rayayye ne, kafiri matacce. To Allah ta'ala yana nuna mana falala ta imani da kuma hatsarin kafirci. Duk wani ana karanta wa kafirai ne, ana buga musu waɗannan misalai ne na zahiri domin su fahimta, su yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah ta'ala yana buga misali da abubuwa na zahiri hissi litaqrib wa izhari ma'ana, don a fito da ma'ana sosai. To shi yasa Allah ta'ala yana buga misali da abubuwa iri-iri. Tilka amsalu nadribuha lin-nas wa ma yaqiluha illa alimun. Saboda haka dole sai wato an mai da hankali, ko kai musulman kamar da muka yi bayani, idan baka tunani, shi yasa Allah ta'ala yake cewa liqaumin yatafakkarun. Cikin wannan akwai ayoyi ga masu tunani. Afala tatafakkarun? Don baka tunani sai ka ji ana maka wa'azi kawai shikenan, ka tashi gurin wa'azin shikenan, komai ka bashi a gurin wa'azin, ka manta da shi. To Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan shari'a. Na'am, wa laqad arsalna.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين.
Na'am, Allah ta'ala yake cewa wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi, hakika mun aiko da annabi Nuhu zuwa ga mutanensa, kuma ya ce da su inni lakum nadhirun mubin, ni gare ku mai gargaɗi ne wanda yake bayyananne. Nan kuma Allah ta'ala ya fara shiga wato ba da labari akan annabawa. Daga nan kusan har zuwa ƙarshen sura labaran annabawa ne Allah ta'ala zai ba mu. Annabi Nuhu alaihi salam shine manzo na farko, sunansa Nuh ibn Lamak, kuma ya rayu da mutanensa kamar da malaman tarihi suke faɗa a kudancin Iraki. Dama ƙasar Iraki, eriyan ƙasar Iraki da ƙasar Sham, nan ne matattarar annabawa. Nan ne matattarar annabawa, mafi yawan annabawa a can suka rayu, ƙasar Iraki da kuma ƙasar Palestine, Ardu Sham. Annabi Nuhu alaihi salam tsakaninsa da annabi Adam Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, asharatu qurun, da hadisin Abu Umama wanda Ibn Hibban ya rawaito kuma isnadin sa sahihi. Abu Umama al-Bahili sahabin manzon Allah ne, yake cewa wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa Adam, annabi Adam annabi ne? Sai manzon Allah ce eh, annabi ne. To shine sai mutum ya tambaye shi shekaru nawa ne tsakaninsa da annabi Nuhu? Sai manzon Allah ce asharatu qurun, karni 10. To shine Imam Ibn Kathir a cikin Al-Bidaya wa Nihaya yake cewa idan ka ce karni, galibi abin da ake fahimta shine shekara 100. In dai wannan ne ake nufi, shekara 100 ake nufi, to ma'ana kaga tsakanin annabi Adam da annabi Nuhu shekara nawa kenan? Shekara 1000. Kuma yake ta yiwu asharatu qurun, ma'ana abin nufi da karni, alqarnu a nan shine al'umma, al'umma da suka rayu a zamani ɗaya ana kiransu alqarn, kamar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa kam ahlakna min alquruni min ba'di Nuh. Ma'ana mun ahlaka al'ummu da yawa. To Ibn Kathir yake cewa kuma al'ummu da suka rayu kafin annabi Nuhu alaihi salam mutane ne wanda suna jimawa, suna rayuwa shekaru masu yawa. Mutum da ya rayu shekara 400, 500 ko 600 ma ko fiye da haka ya rayu. Kuna so irin wannan ko? Eh, amma kuma falala da Allah ta'ala ya wannan al'umma, mu za mu rayu in shekaru kalilan, amma kuma me Allah sai ba mu lada mai yawa. Asar wanda Imam Malik ya kawo, wanda malamai sun yi magana a kai, daga cikin dalilai da suka samu Allah ta'ala ya baiwa annabi Muhammad Lailatul Qadr, manzo Allah ne nuna damuwarsa, al'ummarsa ba sa rayuwar shekaru masu yawa kamar al'ummar da suka gabata. To zaka ce inda haka ne an ba ku Lailatul Qadr, dare ɗaya alherinsa ya fi me watanni 1000. Aka ce ba daidai ba cewa aka yayi daidai da me watanni 1000, khairun shi alfu shahr in an aka kiyasta kamar shekara nawa? 83 da wani abu. An fahimta? To suna rayuwar shekaru masu yawa. To in dai muka ɗauka alƙarnu a nan rayuwar al'umma, to kaga shekaru ne dubbai, ya bi kafin shekara 1000. To alai hal dai akwai lokaci mai tsawo tsakanin annabi Adam da annabi Nuhu alaihi salam. A dalilin da yasa ya zama to shine manzo na farko bayan annabi Adam, akwai annabawa, mutane suna kan tauhidi, ana addini lami lafiya, ana addini lami lafiya, ana bautawa Allah. Sai aka zo aka fada wa cikin shirka da bautawa gumaka, wanda Ibn Abbas yake cewa a cikin riwayar Al-Mustadrak da kuma Al-Bazzar: kana baina Adam wa Nuh asharatu qurun kulluhum ala shari'atin min al-haqq. Tsakanin annabi Adam da annabi Nuh karni guda 10 ne, kuma mutane gaba ɗaya suna kan shari'a ta gaskiya, suna kan addini na gaskiya, ba kafirci, ba shirka. To falamma ikhtalafu ba'atha an-nabiyina wal mursalin wa anzala kitabahu fa kanu ummatan wahida. Da aka fara cikin shirka, sai Allah ta'ala ya aiko da annabi Nuhu alaihi salam. Kuma har wala yau Ibn Abbas ya ƙara bayyana mana ta yadda aka fara samun shirka, kamar yadda ya zo a cikin Bukhari. Allah ta'ala ya ambaci wannan cikin suratu Nuh alaihi salam: wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'an wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra. To duk wannan sunaye ne na wasu mutane salihai. Yasu' da Wad da Yaghuth sunaye na mutane salihai. Da mutane nan suka rasu, sai 'ya'yansu suka ce, to kuma iyayenmu masu ibada ne, saboda haka bari mu je mu yi mutum mutuminsu a majalisansu, mu yi gunkinsu a majalisansu, mu ajiye domin mu riƙa tuna da su. Da suka yi mutum mutuminsu a Wad da Yasu da Yaghuth da Nasir da sauransu, suka sa musu sunayen wancan mutane salihai. A riwayar Ibn Jarir Tabari ke cewa abinda suka ce: law sawwarna kana ashwaqa lana ila ibadati idza dhakarnahu. Wannan shi idan muka wannan zai tuna mana, wannan zai tuna mana, sai mu riƙa idan mun gan su wannan zai tuna mana Allah subhanahu wataala, sai mu riƙa bautawa Allah subhanahu wataala. Ganin gumakan zai tuna mana Allah, ganin gumakan zai tuna mana su iyayen namu, sai mu bautawa Allah subhanahu wataala.
To su wanda suka yi wannan sun yi ne domin su tuna da iyayensu su bauta wa Allah subhanahu wataala. Da mutane iyayensu salihai ne, su ba su bauta musu ba, sai da suka rasu ‘'ya'yansu da jikokinsu suka zo, su ba su san dan me aka yi su ba. Sai suka cewa ai iyayenmu ai suna bauta waɗannan mutane ne, saboda haka sun suka fara bauta musu. Wani bayan su suka ci gaba da bauta musu, na bayan suka ci gaba da bauta musu, har aka zo aka manta da tauhidi, aka bauta da bauta, aka manta da bauta wa Allah, aka bar bauta wa Allah, ana bauta wa gumaka. To kafirci sai ya mamaye ban ƙasa. To shine sai Allah ta'ala ya aiko da Annabi Nuh alaihi salam domin ya mai da mutane kan tauhidi. Dama shine asali, fitrat Allah allati fatara an-nas alaihi, kullu mawludin yuladu ala al-fitr, shine asali. Da Allah yana halittar bayinsa ne akan asali, abin da yake ji tauhidi, daga baya ne za a canza masa addininsa. To wannan yana nuna mana wannan kissar, wato iyayensu salihai ne, suna bauta wa Allah, suka rasu, sai ‘ya'yansu da kyakkyawar aniyya suka yi abin da yake ba a neme su a shar'ance su yi ba. Ni su tana da ko ba haka ba, su tuna su yi mutum mutum na iyayensu, don sanda sun gansu su tuna da kyawawan ayyukansu, su ma su ci gaba da bautawa Allah. Amma ba su hango cewa wannan daga baya zai iya zama matsala ba. Suka yi wannan, daga baya abin ya zama matsala. Kuma abu da biyu za a fahimta a nan, idan lokaci ya yi tsawo mutane suna cikin jahilci, za su iya su fada cikin kowace irin barna. Da lokaci ya ja, ba sa samun karatu yadda ya kamata, suka koma suna bautawa a gumaka. To wannan yana nuna hatsarin jahilci da kuma hatsarin mutum ya kirkiri wani abu da sunan zai taimaka wa addini, kuma abin ya juya ya dawo matsala, ya koma ya zama matsala. Kamar da muke gani abubuwa da dama yau, asalin su ai wasu malamai ne suka yi istisaninsa, suka ce in aka yi wannan ai babu laifi. Kila suka yi so ɗaya so biyu, sai kuma abin mai ya ci gaba ya zama to addini. An ka ce babu kyau, a'a, abin da ana yin shekara 300, shekara 200, 500, ya ce ba kyau. Amma ka duba asalin abin, kila wani dalili ne yasa aka yi, dan wannan dalilin su kuma suka ƙyale, amma na baya suka ci gaba da yi. To wannan yana nuna mana cewa kada ka yi wani abu da sunan addini ka ce yana da kyau, sai in ya zama mai addini ne ce kai maka. Kyakkyawar aniya ba za ta halatta maka abin da ke shari'a ba ta halatta maka ba, domin wannan zai haifar maka da matsala. Ko kai baka shiga cikin wannan matsalan ba, na bayanka za su shiga cikin wannan matsala. Ko wanda kuma yana nuna mana lalle damuwa da zuriya, damuwa da zuriya, baiwa na bayanka ilimi, shi mana baiwa na bayansa ilimi, da wannan za a tsare addini. Wannan shine tafarkin annabawa alaihi salam, alaihi musallam. Allah ta'ala yake fara ba mu labari dangane da Annabi Ibrahim: wa wasa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya baniya inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa wasa biha Ibrahim banihi, Annabi Ibrahim da Annabi Yaqub sun yi wa 'ya'yansu wasiya, biha ma'ana bil milla, su kula da addini, su tsaya kan tauhidi. Suna musu wasiya: inna Allah astafa lakum ad-din, lalle Allah ya zaba muku addini na gaskiya, addini na tauhidi, saboda haka ku tsaya kan wannan addini, kada ku kuskura ku mutu face kuna musulmi. Ka wannan kula da wasiya ce, kula da zuriya ne, ai musu nasiha, ai musu wa'azi. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Da ya zo domin ya tabbatar da cewa tauhidin da ya gina su akai, imanin da ya gina su akai, hatta bayan mutuwarsu za su ci gaba da wannan imanin. Kaga Annabi Yaqub da ya zo rasuwa, ba maganar cewa taya za su rayu ba, ba maganar cewa me za su ci ba, ba maganar cewa me za su sha ba. Abin da ya fi muhimmanci shine imaninsu, tauhidinsu, wanda za su samu tsira a gobe kiyama. Ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka, za mu bauta wa Allahnka da Allah babanka Annabi Ibrahim da Isma'il da Ishaq, Allah ɗaya tilo ki za mu bauta wa. An fahimta?
To ba ka dole mu kula da 'ya'yanmu. Babban damuwarka ya zamanto dangane da 'ya'yanka, yaya imaninsu, yaya addininsu. Amma yau babban abin da ke damun iyaye, me wani irin tanadi za su yi wa 'ya'yansu na me na duniya? A kai shi makaranta mafi tsada, babu tarbiyya a gurin, babu sallah, ba nuna musu Allah, ba nuna musu manzon Allah, dan ya koyi turanci ya samu sana'a. Yaro nan ya girma, bayan ka kashe miliyoyi a kansa, ka zo ka girma, shi ma ya zo ce bai masan ka ba, ya zo ce bai masan ka ba. Dan me? Dan baka nuna masa Allah ba, duniya kawai ka nuna masa. Yanzu kuma shi ya girma ya samu aiki, kai kuma ka tsuha, ba wani amfani za ka yi masa ba. Dama abin da ka nuna masa shine me? Duniya. Shi ya samu duniyar, dama baka nuna masa Allah ba, to dan me zai kula da kai? Ba zai kula ka ba. To wannan muhimmancin gina yaran mu akan addini. Sannan kuma wato yin addu'a ga yaya, domin hatta bayan mutuwanka baka san me zai faru. Bayan ka dora su akan tarbiyya ta gari, akan addini, akan tauhidi, ka bi wannan da addu'a. Annabi Ibrahim alayhi salam ba nan yayi wa ƴaƴansa wasiya ba, yayi musu wa'azi, ko ba haka ba ne? Amma a nan ya tsaya: ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا، ومن ذريتنا.
Na'am.
Hatta zuriya da su, ƴaƴana da jikokina, ummatan muslimatan lak. Ya Allah, ka sanya su zamanto mutane ne masu addini, masu mika wuya gare ka, masu tabbatar da tauhidi, masu tabbatar da kare takar ka. Yayi wa'azi kuma ya hada da addu'a: wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Annabi Ibrahim kenan ba. Ya Allah, ka kare ni, ni da ƴaƴana, kada mu bauta gumaka. To duk wannan waɗannan matakai guda biyu muhimmi ne, wanda abin da muka fahimta daga kissar ko abin da ya faru ga mutanen da suke kafin Annabi Nuhu alaihi salam, suka bar tafarkin iyayensu saboda jahilci, suka fada cikin shirka, har Allah ta'ala ya aiko da Annabi Nuhu alaihi salam. Saboda haka wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, gini akan abin da muka faɗa, kada ka yi abu da kyakkyawar aniya wai dan zaka amfana da musulunci. To shi yasa musulunci ya kawo saddu zari'a. Duk abin da yake zai iya kai ga taba imaninka, an hana shi, taba tauhidinka, an hana shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam: la tusallu ila al-quburi wa la tajlisu alaiha. Hadisi sahih Muslim. Kada ku fuskanci kaburbura ku yi sallah. Yau da gobe wannan zai same ku duka jin ganin girman waɗannan kaburbura. Kuma la tajlisu alaiha, kuma kada ku zauna kan kaburbura. Abubuwa guda biyu a nan manzo Allah ya hada: kada ku girmama su ku wuce iyaka, sannan kuma kada ku wulaƙanta su, ku tsaya tsaka tsaki. Wannan saddu zari'a ce. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo rasuwa yake cewa: la'natullahi al-yahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. La'antar Allah ta tabbata akan Yahudi da nasara, sun ɗauki kaburburan annabawan su masallatayya. Na Aisha take cewa: yuhadhiru ma sana'u. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana jan hankalin al'umma, yana yi wa al'umma gargaɗi kada su fada cikin abin da Yahudu da Nasara mai suka fada a ciki, sallallahu alaihi wasallam. Amma ka duba yau abubuwan da suke faruwa a ƙasashen musulmi, musamman in kwanakin da in shekarun nan yanzu, wai da sunan fada da sunna, da sunan fada da wahabiya, an ji ana raya wasu kaburburan da an ma manta da su, wasu kaburbura ba an ma manta da su ba. An ji a yi gine-gine a gurin, mutane suna zuwa ziyara, suna addu'o'i a gurin. Saboda me? Saboda wuce iyaka. Ba hana ka ziyarci kabari ba kai addu'a. Asali abin da ya zo a shari'a: zurul qubur fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Ka ziyarci kabari, ka yi wa mamacin addu'a, kuma ka tuna lahira, kai ma wata ran zaka zo gurin. Amma yanzu akan wannan ake tsayawa, kaburburan waliyai wanda ana ganin su waliyai ne, shahidai ne, a ji ana kuka a gurin, ana addu'a. A daina wannan, za a ce ku ba kwa son waliyai. To akwai waliyan da suka fi sabon manzon Allah? Sabon manzon Allah sun yi a kabarin manzon Allah wannan? Duk fa rigimar da ake yi, gida an samu wani hadisi mawdu'i, ko an samu wani daga cikin magabata yayi wani abu wanda yake isnadin samu bai inganta ba. Duk fa aka je aka dawo, ƙarshe za a ce ya halatta ne. To kai abin da ya halatta ka je ka rusa imaninka. Abubuwan na neman albarka, in an sa addu'a kake so, abubuwan da idan ka yi su Allah zai amshi addu'arka, nawa wanda manzo Allah ya karanta? Duk ba su ishe ka ba. Amma sai ka je ka yi abin da ke akwai shubuha, akwai saɓani, ka sai kana rigima da mutane, ba ka da nasi da ya ce ma ka yi wannan. Kuma in albarka ce, in falala ce, ga suna nan da yawa wanda manzo Allah ya karantar baka yi su ba.
Duk wanda yana daga cikin tarkon shaidan, kamar da yake an samu wasu riwayoyi kafin mutanen da suke kafin Annabi Nuhu ya zo, kafin su da su maida wato su ɗauki su yi gunkin ko mutum mutum na iyayensu, shaidan ne zai nuna musu wannan. An samu riwayoyi, shaidan ne zai faɗa musu wannan, ai ga abin da ya kamata ku yi. Saboda haka duk wani yana daga cikin tafarkin shaidan. Musulmi kullum abin da ya shafi ibada da imani, to ka tsaya akan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin da manzon Allah ya karantar shi ma ya ishe ka, shi ma baka yi gaba ɗaya ba. Annabi Nuhu alaihi salam, Allah ya kawo kissarsa a gurare da dama a cikin Alkur'ani. Wani gurin Allah ta'ala ya ambace, ya kawo sunan shi a cikin aya ɗaya ko aya biyu ya wuce. Wani gurin a yi magana kansa kan aya a cikin aya uku. Allah ta'ala ambatan sai fara zuwa ne in ka fara daga Bakara. A Bakara babu sunan Annabi Nuhu ko akwai? Sai a ina? Sai a ina? An baro Bakara sai a ina? Sai a ina? A ƙara tunani. Ambaton sunansa, ba labarinsa ba, ambaton sunansa a cikin Bakara babu. A tuno a ina? Inna Allah hastafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim. A wace sura? Ali Imran. Daga nan kuma a gurare da dama har zuwa suratu Nuh. Wani gurin ambacin shi sau ɗaya, wani gurin ambacin shi sau biyu, wani labarin sa a ba da cikin aya ɗaya, wani gurin a ba da labarin cikin aya biyu, wani gurin a ba da labarin cikin aya uku. Misali, in ka tashi daga Bakara, inda aka dan fara da bayaninsa kafin suratu Hud shine suratu Araf. Allah ya magana kansa cikin aya 6, a Yunus aya 3, Mu'minun aya 8, Qamar aya 8. To inda aka fara da bayani surori guda uku ne, Shu'ara aya 17, amma sai dai su ayoyin Shu'ara me gajeru ne, din ka hada su su wuce ayoyi guda uku na wata sura ba. Sannan Hud, wanda sura da muke ciki yanzu, aya 24, sai suratu Nuh, sura magaba ɗayanta akan Annabi Nuh, sunanta ma suratu Nuh, aya 28. To kawo labarin annabawa, duk sauran annabawa mu haka ne, a siga daban-daban, a yanayi daban-daban, a fara da bayani a nan, a takaita bayani a nan, akwai hikima a ciki. Don dama ana kawo kisoshi annabawa ne don wa'azi. To wa'azin da ake so a isar a kowane guri daban da wa'azin da ake so a isar a wani gurin. Duk wani yana daga cikin mu'jiza ta Alkur'ani. Duk wani yana nuna cewa wannan Qur'ani fa daga Allah yake, ba aikin mutum ba ne. An fahimta? Abin da zai abubuwan da masu jan hankali a cikin kisar Annabi Nuhu alaihi salam, za ka yi ce kamar abubuwa guda huɗu. Na farko, tsawon lokaci da ya yi a cikin mutanensa. Ba wani annabin da aka hakaito yana wa mutanensa wa'azi har tsawon shekara nawa? Dubu ba nawa? Ba 50. Ba za mu ce babu ba, ba hakaito wanda aka hakaito mun ji ba. Karka ce babu ba, kar ka wani zai ce malam ya ce ba wani annabin da ya zauna cikin yana yawa mutanensa da'awa kamar Annabi Nuhu. Wanda aka ba mu labarinsu. Na fahimta? Sai kuma duk da tsawon lokaci da Annabi Nuhu alaihi salam ya ɗauka yana wa mutanensa wa'azi, sun kisi imani da shi, illa qalil, nan kaɗan ne suka yi imani. Sannan kuma abin da zai baka sha'awa, zai yana jan hankali, irin yadda Allah ta'ala ya umarce shi yayi mai ya kera jirgin ruwa, har an suna mamaki, suna masa izgili, to Annabi Nuhu ya kuma zama to kafinta ne? Kana cewa annabi kuma ka koma kafinta? Ka wannan wani abin da yana jan hankali a kisar Annabi Nuhu alaihi salam. Sai kuma tufan wanda Allah ta'ala ya halaka su. Ana fahimta? To inda zaka san mu'jiza ta Alqur'ani, inda al'amarin Alqur'ani yana baka mamaki, kaga abin da ya fi jan hankali game da muka yi bayani, ko yana daga cikin abubuwan da suka fi jan hankali, shine tsawon lokaci mai da ya ɗauka yana wa mutanensa wa'azi. Amma kaga a Shu'ara a wajen aya 17, Hud wajen aya 24, Surat Nuh gaba ɗaya babu inda Allah ya ambaci cewa ya zauna shekara 1000 sai shekara 50, sai a wace sura? Suratul Ankabut, a cikin ayoyi guda biyu. Duk inda ya tsawaita bayani, Allah bai kawo wannan din ba. Can suratul Ankabut cikin aya biyu Allah ya ambaci wannan ya wuce. Inda kai ne misali yanzu, inda ba Alkur'ani ba ne, ina ya kamata a kawo wannan bayanin?
A cikin suratul Hud ko a cikin suratul ina? Suratul Nuh. Amma Allah bai kawo can ba. Allah ta'ala ya ce ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين. Abu na biyu da abin da ke na jan hankali, kisar Annabi Nuhu alaihi salam, magana mai jirgin ruwa. An fahimta? Abubuwa guda biyu ne a nan. Allah duk guraren da ya tsawaita bayani, surai guda uku nan, bai faɗi da me aka yi jirgin ba, sai dai ce alfulku ya wuce. Amma a suratul Qamar me ya ce? A suratul Qamar da suratul Qamar, wa hamalnahu ala dhati alwahin wa dusur. Nan ne Allah ya bayani da me aka yi jirgin, katako ne da kuma kusoshi da kusa. Amma sauran duk inda ya tsawaita bayani sai ce alfulku, alfulku ya wuce. Kuma abin mamaki, duk guraren sai ya ce alfulku, alfulku yake cewa. Amma a cikin suratul Ankabut Allah me ya ce? Fa anjaynahu wa ashabas safinati. Anan ne kawai ya ce safina. Me yasa duk gurare alfulku, alfulku, anan ne kadai safina? Ta duk wannan mu'jiza ta Alqur'ani. Haka ne ma kisoshin sauran annabawa. Maksudin Allah subhanahu wataala ya kawo ya bamu labaran annabawa, al'ummar da suka gabata a surori ko ina, labarin annabi kaza, labarin annabi kaza, labarin annabi kaza. Maksudi na farko shine tabbatar da tauhidin Allah, tauhidin Allah, sannan kuma tabbatar da annabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su kansu kafirai na Makka suna jin labarin al'ummun nan, amma bayani daki daki ba su da shi. Amma ga Qur'ani zai na ba su bayani daki daki. Wannan yana tabbatar da annabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma lallashin manzon Allah da irin akan irin wato butulci da mutane suke nuna masa. Ya kira zuwa ga addinin Allah, su ce ƙarya kake yi, su ce masa kai mahaukaci ne, kai boka ne. Wannan zai dame shi. Yan shekara 13 a Makka yana kiransu tauhidi, sun kisi imani. To sai Allah ta'ala ya bashi labarin Annabi Nuhu alaihi salam. Kai ka shekara 13 a Makka, ga Annabi Nuhu ya yi shekara 950 ba imani da shi ba. Ka ana lallashinsa da wannan. In an karyata ka, an karyata wasu ma. Saboda kar ka samu damuwa. Ana lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dan yayi koyi da su. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Shasa lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba ganima, aka ce masa bai adalci ba. Manzon Allah me ya ce? Yarhamullahu akhi Musa, laqad udhiya bi akthar min dhalika fa sabr. Aka ce aka kalli mutumin, ya kalli manzon Allah, ya ce baka yi adalci ba. Wani ai cutarwa ce. Amma sai manzon Allah ya tuna, dan yana da umarni daga Allah, fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Sai ya ce idan Allah da manzo ba su yi adalci ba, wai zai adalci? Sai Allah ya ji kan Annabi Musa, don wani Annabi Musa Allah ya ji kansa, an cutar da shi fiye da haka, amma me ya haƙura. To ba ana ba shi labarin annabawa, ana lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah ya ce a ƙarshen wannan suratul Hud da muke ciki, wa kullun naqussu alayka min anba'ir rusul ma nuthabbitu bihi fu'adak. Ana tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana karanta kissoshin annabawa da labarin mu'minai, akwai abubuwa na wa'azi da yawa. In wahala ce, an riga ka. In imani ne, an riga ka. In haƙuri ne, an riga ka. To wanda ce ya suka rayu, sai zaman to wa'azi da darasi ya gare ka. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil adab, san li ulil albab. Sannan kuma gargaɗi ga kafirai wanda suke sun imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuna jin ƙarfi ne, akwai wanda sun fi ku ƙarfi, an halaka su. In kuna takama da dukiya ne, to akwai wanda sun fi ku dukiya, an halaka su. Saboda haka abin da ya faru ga mutane da suke gabaninku ya zamanto darasi gare ku. Saboda haka akwai fa'idoji da dama da kisoshi da dama da Allah ta'ala yake ba mu labarin annabawa da mutanensu a cikin Alkur'ani a gurare daban-daban. To Allah subhanahu wataala ya sa kisoshin annabawa su mutu darasi a gare mu. Allah subhanahu wataala ya tsare mana imanin mu, ya ƙara mana imani, ya karɓa mana kyawun ayyukan mu, kurakuran mu Allah ya gafarta mana. Matsaloli na rayuwa da muke ciki, Allah subhanahu wataala ya yi mana maganin su. Marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya. Shugabanninmu, Allah ya dace da su zuwa abin da ke shine alkhairi. Makiya waɗanda suke nufin mu da sharri, Allah subhanahu wataala ya shiga tsakaninmu da su. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la.